Wani gida, wani gida, wani gida, wani gida, wani gida, wani gida.
Best Medics amarya mu je mu washe shirya lokaci na makar maƙiya su yi manna gwalo. Best Medics to hasken wata ne billo. Ra'ayi riga na wada sa hakan na gafi. Best Medics yau damuwa ta makun yi wa murfi. Tun da kaya na nesa cikin gida kun ka kawo. Best Medics sun tanadi ra'ayin masu nema. Babban suto na farko taken shi yau na doko. Ta ku daraja ta yi sama tun da kun yi nisa. Mai sanya sha magarya ko mangoro. Gwaiba da ɗata ba kwajiro. Ga zogale da busasshen kifi baro. Yau Best Medics sun zo don kore damuwa. Babban suto da ya zarcewa da bangawa. Mai nema ba jira kuma karkai ɗimuwa. Best Medics kima ta suna ta ƙaruwa.
Za ku iya ba da odar abin da kuke so a kai muku har gida a adireshinmu na yanar gizo da ke www.bestmedics.ng ko a lambarmu ta kira da WhatsApp 08051256585 ko a babban kantinmu da ke Gadon Kaya dab da roundabout na Tal'udu daura da gidan Alaramma.
Kayan abinci komai an
Amarya, shara kike yi ne haka? Daga zuwanki ai da kin bari ma da za a yi. Amarya, ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Jamila, dama akwai maganar da nake so yi da ke akan maganar da aka yi da mahaifinki. Gashi an yi bikin kuma har yanzu na ji shiru bai ce komai ba.
A wani gida, a wani gida ga abin da ke
Dama ai na san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Wai ke an gaya miki ni na auri Bala ne domin ina son shi? Wallahi tallahi ban taɓa son shi ba. Kuma bari ki jin gaya miki, ko sisi Mahaifina ba zai baku ba. Muguwar uwa, munafukar uwa, makwaɗaiciyar uwa, azzalumar uwa, mai koya ma ɗanta kafar angulu. Wallahi tallahi, ƙwalelan kare da hantar kura. Ni ban taɓa son Bala ba. Wai wa ya gaya miki na taɓa son shi? Ni na auri Bala ne domin na shigo cikin gidan nan na gasa miki aya a hannu. Kuma na biyu, na shigo cikin gidan nan ne domin na rama ma Ahmad abubuwan da kike mishi.
Ni kike gaya ma haka? Ni kike gaya ma haka? Lallai yarinya, ina mai baki shawara. Kada ki yi nadamar abin da kika aikata, don wallahi za ki faɗa a rijiyar da ba za ki taɓa iya fitowa ba.
Ƙarya kike yi wallahi. Ƙarya kike yi. In kuma har kika ce haka, ni sai mun saka kafan wando ɗaya ni da ke.
Lallai kuwa yarinya, da ni kike zance. Wallahi kin haɗu da warki kuwa daidai kugunki mazuba a ciki.
Umma, ashe yarinyar nan ba ta da hankali, ba ta da tarbiya. Kika bari na aure ta. In ban da rashin mutunci ba abin da take mu. Wannan wani irin aure ne?
Ai kowa sai lariya ya san zai zub da ruwa.
Ke, me haka?
Kar ki sake ki mun ihu, ba a mun tsawa. Ai duk wanda ya hau motar kwaɗayi babu inda za a sauke shi sai tashar wulaƙanci. Kai kuma sha sha sha, wawa, dolo, wanda ya rasa duk duniya budurwar wanda zai aura sai budurwar ƙaninsa. Ai ba ku fara ganin komai ba tukunna, yanzu na fara.
Umma, kike zaki?
Wani gida.
Eh?
A'a, abu da ita, ƙyale ta.
Bashi! Wallahi bashi! Ka sake ka taɓa fuskar nan, wallahi tallahi akan wannan fuskar zan rama.
Namun dai. Kin kira ni na zo kuma na ga kin haɗa tagumi. Menene yake faruwa ne?
Gaskiya malam, ko kana so ko baka so, dole Bala ya saki wannan tsinanniyar yarinya. Ba ta da mutunci, ba ta da tarbiyya, ba ta san darajar mutane ba.
Ai ni dama haka na fi so, wai kanin miji ya fi miji kyau. Wai ke an gaya miki dama tuntuni zaman me nake a cikin gidan nan in ba zaman saki ba? Wallahi wallahi yau idan baki sa yaron ki ya sake ni na koma gidan ubana ba, masifa da bala'i yanzu kuka fara shaka a cikin gidan nan.
Ke Jamila! Ba za a sake ki ba. Kuma zama a gidan nan daram. Wasan kwaikwayon da kike a gidan nan ya ishe ki haka.
Wani gida.
Kika sake yin rashin kunya.
Wani gida.
Zan wulaƙanta ki, in tozarta ki miki abin da har ki mutu ba za ki manta da ni ba.
Ko rashin kunya da komai da komai yanzu na fara yi a cikin gidan nan, kuma kai baka isa ka mun komai ba wallahi.
Kace
Kai Bala!
Wani gida.
Ashe ba ni da mutunci a wajenka?
Wani gida.
Kamar yadda mahaifiyarka ba ta gani na da mutunci a gabana.
Wani gida.
Wallahi Allah ya isa, Allah ya isa marina da kai ba zan taɓa yafe maka ba.
Ke Jamila, shiga ɗakin ki. Bala, zo mu tafi. Zo ka wuce mu tafi. Ka wuce na ce.
Na yi matuƙan farin ciki da Allah ya sa na mallake ki a matsayin matata, uwar 'ya'yana. Zuciyana cike yake da farin ciki da Allah ya sa na mallake ki. Sai dai dan Allah ki haƙuri bisa laifin da na miki akan mutuwar Ahmad. Dan Allah ki yafe mu.
Ba damuwa. Insha Allah ya riga ya wuce. Ni ma kuma dan Allah ka yafe mu. Na yi maka abubuwa da yawa a cikin gidan nan na laifi, na rashin kyautatawa. Dan Allah ka yafe mu.
She baki manta ba.
Ka gafarta mu. Insha Allahu daga yau na saka a raina cewa kai ne mijina kuma kai ne uban 'ya'yana.
Shi Ahmad, idan Allah ya sa yana da rai, ya Allah ya bayyana shi. In kuma ya rasu, Allah ya ji kanshi ya gafarta mishi. Ni kuma Allah ya ban mu tare.
Wannan kalaman naki na ji daɗin su sosai, kuma zan yi iya bakin ƙoƙarina in ga na kyautata ma rayuwanki ta hanyar sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wai baki komai bane?
Kake so?
Abin da na saba ci.
Ok, na tuna. Akwai kayan cikin nan da ka siyo a gurin ɗan maye mai nama. Yanzu zan je in maka farfesu ko?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ba
Alaikum salam. A'a, Jummai, yau ke ce a gidanmu? Ba Jummai, me haka? Me na miki? Gaba ɗaya kin guje ni? Ki zauna. Menene ne zauna mu da ƙawata? Ke kin zo da damuwanki kenan, zauna ga kujera.
Jamila, me zan gani ba dai har kin bada kai bori ya hau ba.
Ƙawata kenan. Wani irin na bada kai bori ya hau?
Ba na son ka. Kai haƙuri don girman Allah ka sake ni. Ni ba na so, na ce don Allah ka rabu da ni. Wai ni dole ne sai na zauna da kai ne, dole ne? Bala, ka rabu da ni. Ni na ce ba na son cikin nan, ni sai na zubar da shi. Cikin nan ni dai na faɗa sai ya fita a jikina dan uban shi. Yauwa.
Jamila, a gabana kike cewa zaki zubar da cikin Bala? Haba Jamila. Haba Jamila. Ki tuna zumuncin da yake tsakanin da babanki. Idan Alhaji Musa ya ji wannan magana, me kike tsammanin zai faru? Haba Jamila. Kai, wannan magana ban ji daɗin ta ba.
Malam, ka ƙyale ta. Ki zubar da cikin. Dan Allah dan Annabi ki zubar da shi idan kin fasa zubarwa. Wallahi kika zubar da cikin nan, ba abin da zai hana ba mu yi shari'a da ke ba. Ki zubar, zan nuna miki cewa ke karamar mara kunya ce.
An kwa zubar da cikin nan kamar da ƙasa.
Haba Jamila, me yasa kike faɗin wannan magana? Kar ki manta lokacin da muka samu cikin nan muna cikin farin ciki da walwala da annashuwa da jin daɗin rayuwa. Ni ina alfahari, ina ganin na samu nasara da ci gaban rayuwa, zan samu magaji. Kuma a ƙarshe kice za ki hallaka shi. Dan Allah ki haƙuri, ki taimake ni dan Allah in samu magaji, dan Allah.
Bala, saboda ba na son ka. Bala, na tsane ka. Allah dan Annabi ka taimaka ka sauwaƙe min. Ka rabu da ni. Bala, na roƙe ka. Wai ni shin dole ne sai na zauna da kai, Bala? Dole ne? Cikin nan ko na faɗa na maimaita, don ubansa sai ya fita daga cikina.
Salamu alaikum. Amadu.
Na'am Abba.
Ba na son ka. Kai haƙuri don girman Allah ka sake ni. Ni ba na so, na ce don Allah ka rabu da ni. Wai ni dole ne sai na zauna da kai ne, dole ne? Bala, ka rabu da ni. Ni na ce ba na son cikin nan, ni sai na zubar da shi. Cikin nan ni dai na faɗa sai ya fita a jikina dan uban shi. Yauwa.
Jamila, a gabana kike cewa zaki zubar da cikin Bala? Haba Jamila. Haba Jamila. Ki tuna zumuncin da yake tsakanin da babanki. Idan Alhaji Musa ya ji wannan magana, me kike tsammanin zai faru? Haba Jamila. Kai, wannan magana ban ji daɗin ta ba.
Malam, ka ƙyale ta. Ki zubar da cikin. Dan Allah dan Annabi ki zubar da shi idan kin fasa zubarwa. Wallahi kika zubar da cikin nan, ba abin da zai hana ba mu yi shari'a da ke ba. Ki zubar, zan nuna miki cewa ke karamar mara kunya ce.
An kwa zubar da cikin nan kamar da ƙasa.
Haba Jamila, me yasa kike faɗin wannan magana? Kar ki manta lokacin da muka samu cikin nan muna cikin farin ciki da walwala da annashuwa da jin daɗin rayuwa. Ni ina alfahari, ina ganin na samu nasara da ci gaban rayuwa, zan samu magaji. Kuma a ƙarshe kice za ki hallaka shi. Dan Allah ki haƙuri, ki taimake ni dan Allah in samu magaji, dan Allah.
A wani gida, a wani gida ga abin da ke faruwa.
Bala, saboda ba na son ka. Bala, na tsane ka. Allah dan Annabi ka taimaka ka sauwaƙe min. Ka rabu da ni. Bala, na roƙe ka. Don girman Allah ka rabu da ni mana, wai dole ne?
Ahmad,
Gida, a wani gida ga
dama kana raye baka mutu ba?
Ina nan Abba, da sauran shan ruwa na hannu.
abin da ke faruwa.
Me ya faru da kai na Amadu? Ka gudu ka bar ƴan uwanka, ka bar mu iyayenka.
Abba, wata rana.
Anas, Abu, ku danne min kamar nan. Maganin ne fara aiki fa. Maganin mai kyau ne kuma mai ƙarfi ne. Allah kuma zai ba shi lafiya cikin gaggawa.
Insha Allah.
Sannu kaji. Sannu kaji. Allah sauka.
Allah ya ba shi lafiya baba.
Amin.
Allah ya taimaka.
Amin. Ai ɗanmu ne.
Yaya Bala. Yaya Bala. Yaya Bala, kar ka kashe ni. Kar ka kashe ni, Yaya Bala. Ya Bala. Ya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
To kai yanzu yaro, a nan ɗin nan ku yanzu kai ka san a inda kake?
Baba.
To wayannan mutane da suka yi maka wannan ɗanyen aiki, ka san su? Suka je suka ɗauke ka suka jefa ka a ruwa?
Na san shi, baba.
Ya kuke da su?
Baba, dalilin da ya sa kenan. Yarinyar da nake so zan aura, ita yayana yake so shi ma ya aure ta. Sakamakon alkawarin da mahaifinta ya mun na dukiya da zai bani, hakan ya sa yake bakin ciki akan hakan, gwara ya kashe ni domin ya cima burin rayuwarsa.
To wannan yaya naka, yaya kuke da shi ya zama yayanka?
Wana ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya.
Uwa ɗaya uba ɗaya. To amma ba mutumin arziki ba ne, kuma mumugunci ne. Kuma ba dan dai kar a ce na ya taɓargaza ba, sai in ce Allah ya isa, Allah ya saka maka.
Amin baba.
Ga ruwa ka sha.
Karɓi ruwa ka sha.
Assalamu alaikum, sunana Yusuf Matu, ni jarumi ne kamar da kuka sani kuma ambassador a Sahal Textile. Ina mai sanar muku da garaɓasan yadudduka da muke, wato bonanza, a wannan watan Afrilu zuwa ƙarshen sa. Makamanta yaduddukan mu da muke muku bonanza su shine kamar irin su GK 1500 yanzu ya koma 1900 da naira 50. Sai kuma yaduddukan mu irin su William Max yana 3500 yanzu ya koma 2700. Kamar irin su Governor da ana sayar da shi 3000 yanzu ya koma 2500. Sai Irish yana 700 yanzu ya koma naira 500 da naira 50. Sai Giza Ruby da ana sayar da shi 1200 yanzu mai da shi naira 600. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a nambar wayar mu kamar haka: 08099668777 a shafinmu na yanar gizo wato Sahal Textile. Za ku iya garzayewa shagon mu a namba mai 68 IBB Way da yake nan bayan Sani Abacha Stadium, daura da Karaye House. Sahal Textile, rumbun yadiddika.
Asali na so da ƙaunar ki na sa a zuciyata, aure da ni da ke zo ki riƙe ni zai yi karko.
Asali na so da ƙaunar ka na sa a zuciyata, aure da ni da kai zo ka riƙe ni zai yi karko.
Na